بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato bi kulli haƙiƙa, Fadilatu Sheikh Al'allama Abbas Jega ya kyautata ƙwarai yayin da ya amfani da dama ya ja kunnen ƙannensa, wasu ma 'ya'yansa, wato game da abin da ya shafi matsaloli tsakanin izalu guda biyu, Izalar Jos da Izalar Kaduna. Fadilatu Sheikh ya ja hankali sosai kuma aja da wa ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala saka da alkhairi. Bari mu saurari malam.
Sannan in ka zo ka dibi izalolin guda biyu, in ka tambi shugabannin waccan izala, tsakani da Allah sun san shugabannin wagga izala mutanen kirki na. In ka tambi shugabannin wagga izala, tsakani da Allah sun san shugabannin waccan izala mutanen kirki na. Amma in matsala ta shigo, ku dibi da aka kacata juna, ana ta kacata juna, kowa son ya kai banda sunan wani. To ga abin da Qur'ani kace ya ga abin da mutane kai. Sharrin duniya kenan ta shigo, sharrin ta kenan, kowa son ya kai zan shi ɗaya ka samu. Kowa son ya kai zan shi ɗaya ka samu wanda wani da ya ga hanyar da zaka samu, ya biyo ya biyo, ba ku samu tare ba, ka same bai samu ba, sai ya biyo ka baya da sharri. Ga yaran ga da ka tasowa ba su san inda an ka sa gaba ba, jiran ɗaya suka zuji wani ya ce na a gabas, sai ce duk can a gabas, ba san gaba ba, ba san yamma ba. To shi yasa abubuwan suna da ban tsoro ƙwarai da gaske. Yanzu abin da an wajibin ku yi aiki da Alkur'ani, inda duk an ka kawo suka mutum wanda kun yarda na ƙwarai na, cewa ya shirya wani abu, rashin gaskiya na ya shirya, ya yi kaza, rashin gaskiya na, ku ce mu ba shi yawa gare mu wace haka. Wane tashi da nan, sai ka bi da abokin yi, ni wani mutumin kirki na, na san mutumin kirki na, to kaza da ya daidai na ce, ka tambaye shi. Tashi ka ka bani wuri, ni balle ka tambaye na daidai na, je ka iske shi. Tashi ka bani wuri. Shikenan ka huta da wannan. Shine Allah ya ce isala qaunahu bi alsanatikum, lokacin da kuke karɓar maganganun ga da halusan, wata quluna, kuna faɗi bi afawahikum, da bakunan ku, ma laysa lakum bi ilmu, abin da baku da ilimi da shi.
Wannan shine abin da babban malamin ya gargaɗi dukkanin sassanin guda biyu game da kaca-kaca da suke wa junansu da cin mutunci da walakantarwa da neman ɓata suna da cin mutuncin da ake ganin cewa zai ƙara faɗin ɓaraka tsakaninsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Wannan babban matsala ce sosai da sosai, wanda yake su innan bayan Allah, musamman su su huɗu a daidai wannan lokaci a yanzu, sun kunno wata mummunan wuta wadda kashe tana da wahala, amma Allah ne subhanahu wata'ala zai kashe wannan wutar da yadda Allah. Domin akwai ban mamaki yadda harussan wa'annan bayan Allah suke fitowa suna nufin junansu, sai ke mamakin wace irin ƙiyayya ce ke tsakanin waɗannan shugabanni, ko dai aikin shi ɗan ne kawai tsagarin tsabagi. Ni abin da ke gani, wa'annan shugabanni guda biyu, a Sheikh Sani Yahaya Jingir hafizahullahu da Sheikh Abdullahi Balalau, hafizahullahu, da Sheikh Kabiru Haruna Gombe hafizahullahu, da Sheikh Al-Burhan hafizahullahu, kamar sun manci ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya masu. Saboda da Allah subhanahu ta'ala ya sabu su manci ni'imar da Allah ya masu ba, da ba na tsammanin su iya komawa akan wannan jefe-jefe da burma ciki wuƙa. Wa'annan bayan Allah, ku tuna a ƙarƙashin ku akwai sarakuna Ahlus sunna, a ƙarƙashin ku akwai 'yan siyasa Ahlus sunna, a ƙarƙashin ku akwai sojoji Ahlus sunna, a ƙarƙashin ku akwai 'yan sanda Ahlus sunna, akwai DSS Ahlus sunna, akwai immigration, akwai custom, akwai Road safety, akwai civil defense, akwai duk wani nau'i na ma'aikaci mai ɗamara, akwai lauyoyi, akwai alkalai, akwai 'yan kasuwa, akwai manoma, akwai makiyaya, akwai na cikin manya-manyan birane na faɗin duniya, akwai na cikin rugage, akwai na karkara, akwai maza, akwai mata, akwai tsofaffi, akwai yara. Kuma tare da mabambantan yarurrukansu da al'adunsu, duka sun karɓi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma suna jin maganar ku. Idan ba su ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau, suna ƙarƙashin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Anya wannan nauyi da ke kanku kun kusan da shi har kuke da lokacin da za ku yi tabadul ara irin wannan mummunan kalmomi junanku? Mabiyanku na ji na baƙin ciki, suna rufe idanu, suna soke kai. Yau dai ko ɗan Shi'a, ko ɗan Tatsine, ko ɗan haƙiƙa, kai ko Kirista ya zauna ya jefi ɗan uwansa abokin aikinsa da irin kalmomin da kuke jifan junanku da shi, ai an ji kunya. Ballantana musulmai, ballantana kuma Ahlus sunna, ballantana kuma shugabannin Ahlus sunna, wanda ko takalma suka saka abin koyi ne ga mabiyansu, ko iswaki suka riƙe abin koyi ne ga mabiyansu. Hatta ma isbalu wannan haramun, wasunku suna yi kuma ya zama abin koyi ga mabiyansu. Aski gemi wasunku suna yi ya zama abin koyi ga ainihin mabiya. Ballantana irin wannan mummunan sunna da kuke kafawa a tsakanin al'umma Ahlus sunna na wannan ƙasa da na duniya baki ɗaya. Tabbas kun mance matsayin da kuke akai, kun mance, kuma kun mance waɗanda suke ƙarƙashin kuɗin nan. Akwai waɗanda a ko ta wace hanya a duniyance da addinance ba ku taka ƙafarsu ba. Ku yi haƙuri da wannan magana da nake gaya muku, faɗakarwa ce. A ilmance sun fi ku, a waye sun fi ku, a kuɗance sun fi ku, a asalin ma in asali ake takama da shi, wallahi wasu sun fi ku, kuma suna nan ƙarƙashin ku, ba kuma san da su ba, kuma jira suka yi ku faɗa ko ku yi umarni su aikata. Wasu ma ba su da'awa da da'awar ku, amma sun yarda da jagorancin ku. Wasu ma 'yan ɗariƙa ne, amma sun yarda da jagorancin ku, kuma suna ɗariƙar su, kuma ba su san abin da ya same ku saboda kishin su suke shi akan musulunci. To amma ga ku, ku kun mance matsayin da Allah ya ba ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka. Ni abin nake gani ya kamata in faɗakar da ku akan wani babban matsala guda uku da kuke a kai. Ya kai Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da Fadilatu Sheikh Abdullahi Bala Lau, da Fadilatu Sheikh Abdullahi Kabiru Gombe, da Fadilatu Sheikh Al-Burhan.
Kun san abin da kuke kafawa ko a ƙarƙashin Ahlus Sunna? Na farko dai, wato faɗaɗa da'ira ta gaba da ƙiyayya tsakanin Ahlus Sunna. Kun raba kan al'ummar musulmi, kun raba kan al'ummar Ahlus Sunna. Domin wannan gabar ƙarni guda take iya kwashewa ko ƙarni biyu bata mutu ba, saboda wasu kalmomin da ka jefi wani da su ba zai taɓa mancewa ba, zuriyarsa ba za ta mance ba, mabiyansa ba za su mance ba. Kabira an kabire. Kuna son yadda ku kuka kasa haɗa ƙungiya, kuka fasa ta da ƙarfi da yaji, ba saboda aƙida ba, ba saboda mazhaba ba, saboda abin duniya kawai da son zuciya kawai da neman girma da neman mulki, da ban yadda ni a jagorance ni ba, sai dai ni in jagoranta. Kuka fasa ta saboda wannan manuhohin. Kuna son wannan fasuwar, wannan rabuwa ta ci gaba har ila yawmil qiyamati. Kuke irin wannan miyagun kalmomi na shuka gaba a tsakanin zukatan Ahlus Sunna. Abu na ɗaya. Abu na biyu, na farko, abu na biyu shine wata ɗabi'a da kuka ɗauko wadda tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yana Makka, an saukar da ayoyi, an saukar da sura sukutum da guda aka hana al'umma irin wannan mummunan hali, shine alhakumu takasur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. At-takathur ne kuke yi, alfahari da dukiya. Yanzu al'amarin naku ya bayo daga barin inkarul munkari zuwa at-tafakhur. Abinda annabi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ila akhir al-hadith, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu iman. Amma kun daina. Ya isa Sheikh Bala Lau, abin da kake a kai ba daidai ba ne. Qala Allahu, qala Rasulullahi, shikenan, sako ya isa, ya isa. Sheikh Muhammad Sani Umar, Muhammad Sani Yahya Jingir, abun da kake a kai kaza ba daidai ba ne. Qala Allahu, qala Rasulullahi, shikenan, a wuce. A yanzu an koma magana batun tafahur. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Yanzu abin da kuke yi kenan. Wannan shugaba ya je da ɗan kwashe da ya fatanya a gona, a ɗauko hoton shi a nuna. Wancan ya je da ya fatanya, a ɗauko hoton shi. Kai, har ya kai ma a ɗauko ana neman shaidu, buhu nawa na yi, buhu nawa na yi, buhu kaza ka yi. Wancan ma buhu nawa na yi, kuma ai kabbara. Wanda ku mabiya, abin da ya kamata ku yi kuka, kuka ya kamata ku yi, dan wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne, billahi la ilaha illa huwa, ga wanda ya santa. Buhu nawa na yi, buhu kaza. Har an kai ma ga hitar da ma wani kamfani, wannan kamfanin wani ne. Wannan ba daidai ba ne. Musulunci ya haramta. Yadda musulunci ya haramta ɓarka musulmi, ɓarka musulmi, a raba kansu, bayan Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma kun zo kuna faɗaɗa da'irar ɓaraka a tsakanin Ahlus Sunna, dandazon Ahlus Sunna da ke ƙarƙashin ku. Ba kwa jin tsoron haka? Banda wannan ɗabi'a ta attakasur wanda aka sauka da sura dan a hana, yanzu an dawo kuma akan giba da buhutan, akan giba da buhutan. Hadisi Abu Hurairah cikin Sahihu Muslim, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kun san abin da giba? Suka ce Allah da manzonsa shine mafi sani. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ka ambaci dan uwanka da wani abun da bai son ambace shi da shi. Sai sabai suka ce, manzo Allah, to idan abun da aka ambatan haka yake, ya ci kuɗin makaman amma bai son a faɗa, ya sha ƙwayar amma bai son a faɗa, in hakan ne, annabi ya ce ka yi gibar shi, ita ce gibar ai. Idan har abin da ka faɗa ba haka yake ba, ai ka mishi buhutanu, wanda ƙarshen mummunan kalma wadda aka danganta mutum da ita shine albuhutan, wanda shine mushrikai suke wa Allah, wanda shine aka zargi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kalma albuhutan. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ga shugabannin sunna waɗanda suke da tawagar da ke ƙarƙashin ku, ya ku ina mutane guda huɗu, kuma an rasa cikin mabiya wanda zai iya rufe ido ya gaya muku gaskiya. In ya so ku kore shi daga ƙungiyar, tunda ƙungiya ake bauta. Haba jama'a, ku ji tsoron Allah mabiya, ku ji tsoron Allah shugabanni. Na faɗi wannan magana a bayyane saboda bayyane kuka yi. Abu na ƙarshe wanda suke yana daga cikin mafi munin abin da kuke dasawa al'ummar musulmi, musamman dandazon ahlus sunnan da ke ƙarƙashin ku, wanda yana da wahala a ci yau ga wani yini wanda ba a yi ahlus sunna ba a ƙarƙashin jagorancin ku. Yana da wahala a ce yini rana ta hito ta waɗi ko 24 hours a ce ba a yi ahlus sunna ba, ko namiji ko mace. Yana da wahala a faɗin Najeriya ko a faɗin Afirka ko a duniya. Amma kuke irin wannan halaye. Na daga abin da kuke shine koyar da irin wannan mai da martani wanda babu Qur'ani, babu hadisi a kansa, mai da martani na hija'i, na cin mutunci, na hija'i, na zambo, na tozartarwa, wanda kuma yanzu jama'a da yawa sun ɗauki irin wannan ɗabi'a da kuke yi. Kuma 'yan bid'a muka san da wannan ɗabi'a hali, idan aka zo aka ƙure mutum akan hujja, sai ya koma ce ai baka iya nahawu ba, ai baka iya kaza ba, ai baka iya kaza ba. Gashi ne yanzu an ɗauka, ɗiyanku sun ɗauka, almajiranku sun ɗauka, duk mu mun ɗauka muna ta yi. Kuma ku kuka karanta da mu wannan sharri. Nan na zo na yi magana akan Qur'ani Festival, rashin ingancin sa da takaici na a ce akan Alqur'ani min dole tajawid. Wani daga cikin yara ya zo yana mayar da martani, saboda babu wata hanyar da zai iya mayar da martanin ko ɗaya babu ta. Shi dai bai san abin da ma abin yake ciki ba, amma ya za a yi farin ciki ko kuma ya samar da farin ciki, ko kuma a'a ya nemi kusanci ga shugaba. Na taɓi shugaba, ga wani muridi izala, ya za shi ya ci mutunci na? Shine bari ya ce ni ba mahadacin Qur'ani ba ne, bari ya ce ni mai wauta ne, shikenan bas. Bari ya ce ni ban da ladabi, bari ya ce na ci mutuncin shugaba. Ina Qur'ani, ina hadisi? Babu. Me natija? Wace natija ake so? Natija ake so shine, a ka ce ban alƙur'ani ba, a to shikenan, ni na haddace tun kafin kaza, na haddace ni kaza, na haddace, shikenan. Kai wane zo buɗo min aya in ja, buɗo min aya in ja, buɗo min aya in ja, to na haddace Qur'ani. Sannan shi kuma sai in duba, sai in ga tunda mun daɗe ta da shi, ai ƙil na san wani na ƙaso gare shi, to bari in jijjiɓo wani na ƙaso nashi sai in gwabza mashi. Abin da fa kuke koyarwa kenan fa. Idan aka yi maka nasiha ko aka gyara maka, inkarul munkari wajibun, wajibun.
Idan an kai maka wani inkari na munkari, ai abin da ya kamata shine ka zauna kai tunanin shi abin da aka faɗa da gaskiya ne. Idan ka tabbatar da abin aka faɗa ɗin gaskiya ne, sai ka gode ma Allah, sannan ka gode ma wanda ya maka wannan inkarin, ci gaba da gyara. Idan abin da yake zargi a gare ka ba daidai ba ne, ba haka ba ne, sai ka dawo sai ka nuna mashi cewa ai kai abin da ka faɗa ba haka yake ba, ga yadda ga yadda yake, ga yadda yake, ba wai kariya ta ƙarya ba. Abin da ya kamata kenan a yi. Amma al'amari ya zo ya koma ya lalace, ana koya ma yara baraka mai mummuna da miyagun kalmomi na babu dalili. Yau abubuwan suna nan babu iyaka. Duk wanda aka taɓa zai zo ya sai ya yi tunani. An kun kashe sunnat man satara ala muslim, man satara muslima satara wallahu. Kun kashe wannan sunnan. Bayan haka ma kun fara koyar da khiyana, abinda tsakanin wani da wani asirce na sirri da wani abu ya same su, an samu saɓani, to sai a ɗauko wancan abun wanda ba wanda ya sani sai Allah, ku zo ku a fantsama maƙiya duk su ji, ɗiya su ji, almajirai su ji, gaba ta ƙara. Wani shine Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna. To ba magana Qur'ani da hadisi ba ko tafarkin magabata, wallahi ko sunan izala ya ƙi wannan. Domin sunan izala ma Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙi wannan ɗabi'ar da kuke yi, ta dai ƙi khiyana. Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna ta ƙi algibatu wal buhtanu. Yanzu kina ba Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna kuke ba a wannan gaba. A wannan gaba kuna yin Izalatu Sunna wa iqamatu ash-shahna'i wal baghdha'i wal furqa wash shatati wa tamziki ahli sunna qatibatan. Abinda kuke yi kenan a wannan gaba dai. Allah Ubangiji shi ne da ku. Mabiya, ku daure ku gaya ma dattijai gaskiya, ku gaya ma shugabanni gaskiya. Da shugabanni sun shiga cikin wani cycle wanda sun mance ma me aikin su. Billahi la ilaha illa huwa, nauyin da ke gaban ku ya fi ƙarfin ku tsaya kuna wannan tace tace, kuna wannan, kuna ku ba ku fata yanzu ku sake haɗewa. Nauyin da ke ƙarƙashin ku wallahi ya fi ƙarfin wannan. Kuma wallahi al'umma da kuka sani, wallahi suna nan suna tunani. Kawai dai ana tare da ku wani zaman munafici ne kawai, a hito gaskiya a gaya muku dai, a ba a gaya muku, amma wallahi dai ya zama mun hauci a gidan an tsane ku wallahi. Amma albarka alkitabu wa sunna da kuke jagoranci shi yasa ake lallaba ku ana tafiya haka. Tsakani da Allah, tsarin bai yi ba. Kuma wannan shi yake nuna cewa akwai alamar communication gap tsakaninku da 'yan uwanku. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne da mu. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.